Ki matata cikin gari, wa take kai ki irgata, gagaruma ga ki tauraruwar mata. Ko da kina ina gurin ki sai na dangana, kuka kike yi ni ba zan kiran rashin ki ba.
Sun sake maka sun sallama, dangana ado da hannunsu sun kinkima, takunkumi wa idanunsu sun garkama, kogi na soyayyar ka na riga na tsinduma. Akwai lokaci sanda zangaran auren mu ma, ko za a so ni ba za a so ni tamkar naka ba.
Mado ne, Mado ne. Mado, Mado.
Mado, Mado.
Eh?
Shegiyar uwa sai duka. Ya mun kura sai 'ya'yanta.
Kai, shege aboki. Kai. Shege abokina.
Hegiyar uwa he buka.
Ya, baka tambaye ni wanka ba.
A kawon ku tsakani da Allah.
Ba ganna kilin ba.
Sai ka ce a Ingila mai ɗorawa.
Alhaji da Hajiya sun yi umara, yanzu kare na ba babbaka na kyau ci. In yi buji-buji da ɗaki.
Kai dan Allah.
A'a, ai zancen kake so. Ai yanzu wata yarinya ma na samu kwanan nan zan haɗa mata birthday a wannan gidan.
A nan gidan nan.
Allah sarki, ai kai na raba me yake damun ka yin ganka kamar jiƙaƙƙen singileti.
Ai, ka san me ya faru?
Eh,
Ni kaina ina da wasu matsaloli daban na musamman.
to me ya faru?
Matsalan nan ɗaya ce zuwa biyu, amma ka ga lokacin da ka shigo? Wallahi na tsinduma kogin wani mafarki kawai nake.
To ai mafarki
Kana buga ƙofa mafarkin nan ya hargitse.
ai ba gaskiya ba ne.
To mafarkin wata yarinya ne a gidan nan da Alhaji ya kawo 'yar aiki.
Wayar aiki aka muku?
An kawo wata tamfatsettsiyar yarinya 'yar aiki a gidan nan.
A gani? Irin daman da na so in samu kenan. Alhajin Madadi ya ka ɗauko wani garjejen ƙato a kayi shi dai mana abinci.
Kai,
Allah, daman da ya kamata in samu, to yaya ita din, yaya kuka yi?
wallahi wannan 'yar in ka ganta, in ka ƙara ganinta sai ka ƙara son ka ƙara ganinta.
Kai!
Allah!
Da girman Allah.
Amma matsalar na rasa ta ya zan juya da wani salo zan bi mata nuna ina ƙaunarta. Ya alƙura ina son yan nan.
Ah. Shi za kai banza ne, har yanzu ba za ka waye ba. Kai ɗan aiki, ita yar aiki. Ba wanda zai kula ta da gidan nan here kai. Mutanen gari a banza a banza suke kallon ku, kai ɗin ne zaka taimaka ka cusa kanka.
Allah.
Kana mata magana za ta yadda.
Ta ban so Alhaji ko Hajiya su sani.
To Alhaji da Hajiya su za su kula ta ne?
Allah.
Ko kai baka ɗan samun irin daman nan ne?
Rage Mado.
Kai!
Kai! A inda nake son ka kenan.
Ai ka zo gida ga inda nake yi, shekaran jiya uku suka zo.
Amma kana nufin dai
Galla. Ai, a lallai.
Wai me kake ta nunnuna ni?
Ladidin baba. Ladidin baba. Kai kai ladidin.
Kai, kai.
Balarabe, ka fita daga idona a cikin gidan nan wallahi. Me kake nunnuna ni?
To me da an nuna ki? Aikin kai a nuna ki ne. Ina za ki je? Bari buɗe miki.
Ka buɗe mun ƙofa.
To bari buɗe. Ladidin baba. Kai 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 ladidin baba. Ita ce nake baka labari.
Ai ban taɓa sanin kai mugun awo ba ne he yau.
A'a ba.
In ba kai ba wa zai kula ta? Ba wanda zai kula ta, kai wasa wani ɗan okada ne zai zo ya wuce da ita.
Ma'ana kana nufin dai ni ne tumati da ita.
Ai idan ma ba za ka iya ba, ni ka ɗauko ni in zo in gyaggyara ma komai da komai.
A'a, a'a, ai ba sai ka ma gyara ba, da kankin kai na zan sai ta kai.
Ai to ana ɗauka kwanan sha ne kai.
Ina.
A yadda dabarar ka.
Ai da ka ji labarin na sai ta komai.
Ba damuwa, amma dai duk yanda za a yi dai ka san yanda za a yi ka faɗa.
Yanzu ka gane ne?
Eh.
Ban gane ba, ina za ka?
Ne wuce ya zan yi. Zai bebi dan je in ɗauko.
Allah.
A kai, gida ga mota ga AC ga katifa ga kushin. In tsaya ba gana canja ba ne wai kai.
To dai zan yi amfani da shawarar.
Ba ni da kowa, da kaina nake abinci.
Zan yi amfani da shawarar ka.
Duk abin da kai ka kira ni ka gaya mun.
An ga ba damuwa nawa.
Zan dawo ma zuwa yamma. Yawwa, na gode. Zo ka rufe.
Kai kai kai, amma na ji daɗin shawarar ka.
Ni dai ba na so ka tafi.
Wallahi za ka daɗe. Alƙawari ku kai mu.
Na ɗauka.
Promise. To ai ga hanyar nan.
To ai ke ɗin ne duk kin ruɗa ni.
To shikenan, mu je ka shiga. Gaskiya wankan nan ba don wani abu ba da ba za ka fita ba.
Da yake son fita, kina son fita ne mutane su ringa tsorata?
Haka ne kuma.
Ai na alƙawarin dawowa da wuri, ba matsala.
To shikenan, in sa jakan ana. A'a, aiki na ne. Bye bye. Bye bye.
Allah ya Allah ya tsare. Kajo Allah ya tsare. Hajiya.
Na'am Balarabe.
Allah taimaki Hajjaju. Hajiya, ai ban san kina baya baya. Wallahi tallahi ban san kina baya ba. Amma na jiya na ga gaba ɗaya kamar ranki a ɓace. Me ya faru?
Allah sarki Balarabe. Shi yasa kake burge ni. Duk gidan nan ba wanda yake gane ina cikin damuwa ko matsala illa kai.
Ai Hajjaju, kin san yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Eh to duk da wannan dai, amma dai ka fi kowa sani ina cikin damuwa. Balarabe. Kada ka sake buɗe wa mijina gate idan ya wuce ƙarfe 10 na dare bai dawo gidan nan ba.
Hajjaji, kina ganin yiwuwan hakan ba za a samu matsala ba?
Sanadiyan wa kake a cikin gidan nan?
Sanadiyar ki ne Hajiya.
Don haka duk abin da na ce a yi shi za a yi. Sannan kar ka manta. Na san me ke tsakaninka da 'yar aikina, Ladidi. Idan na sanar da mai gidana me zai faru?
Wallahi matsala babba za a samu, ba 'yar ƙarama ba. Amma Hajiya, dan Allah, dan annabi, dan ƙudura, dan irada, ki rufa min asiri. Wallahi Alhaji na jin wannan magana an samu matsala ba ƙarama ba.
Don haka duk abin da na ce a yi a cikin gidan nan shi za a yi.
An gama Hajiya.
Don na gano mai gidana baya dawowa gidan nan sai cikin dare, ko ya dawo 12 dare ko ya dawo ƙarfe 1. Shi yasa nake so in tauna tsakuwa domin me?
Aya ta ji tsoro Hajjaji.
Na gode.
Kai, Allahu akbar. Kai, Allah mai iko. Allah ya taimake ki. Wayo Allah na. Na ga hajiyar nan da saurin ankarewa take. Yanzu duk shiga da ficen da muke da baiwa Allah nan, ayi ta gane. Ladidi ladin baba, ladidi ladi ladi. Salamu alaikum.
Wai kai dan Allah me haka? Haba, sai ka zo ka dinga bibiya ta, ka dinga bibiya ta, ni gaskiya Balarabe ba na son abin da kake yi.
Ki kwantar da hankalinki, ni mahaukacin ina ne da zan daga murya ko kuma in sanarwa da wani abin da ke tsakanina da ke. Duk wannan bibiyan da nake miki da idonki kina gani a cikin gidan nan yanda su Alhaji da Hajiya suke gwangwaje soyayya su a gidan nan. Amma na zo yaɗa manufata gaba ɗaya ki ki wani.
Kaga Balarabe, dan Allah dan Annabi ni ka rufa min asiri.
Babu ruwana. Kaga kafin a kawo ni gidan nan sanda aka zauna aka yi yarjejeniya da ni. Ba zan yi kowane laifi ba, don haka don Allah don Annabi ina baka haƙuri, ka rufa min asiri in zauna a gidan nan. Don Allah don Annabi, ka gani wannan maganar da muke yi, kar ka ja min masifa.
Kawai in za ki yadda ki yadda kawai.
Amma fa kai taka tsantsan, in za ka zo ka tabbatar da babu mai ganin ka. Kaga ba na son mu shiga damuwa da ni da kai.
A ki shiru da wannan maganar. Ni fa duk loko-loko gidan nan ba inda ban san lokacin da mutane ke gittawa ba. Hajjaji, Hajjaji. Ga fa alƙawarin da muka yi. Alƙawari Allah ya kawo shi.
Au, an kawo saƙon?
Wallahi.
In ce dai wannan ba irin wancan ne da kake kawo ba, Balarabe.
In dai ya ci wannan, to wallahi ina ji ke da kishiya sai dai a makwabta, sai dai ki ji ana yi.
A haba. To wai kai in banda kai Balarabe, ina za ta samu guri a cikin gidan nan?
Sai dai ki riƙa jajantawa wa'ansu matan, amma ba a kanki ba.
Amma fa ka san in dai maganin nan yayi aiki, ka san tukuicin ka ai.
Hajjaji, kake ji komai. Ni fa na baki, ni ne nan na baki. A'a, kina wasa da na Ilesha gwanin maza.
Wai ka yi zama Ilesha ne?
La ilaha illallah. Allah ya taimake ki.
Balarabe idan duniya.
A dole zama idan duniya, ni da na zauna a Ilesha hajiya. Ai ƙarshen gurmi kenan. Faɗi ki ƙara faɗe. Ai ai hajaja haja.
Balarabe idan duniya. Balarabe gadi.
Subhanallahi. Wani irin shashancin banza ne wannan? Balaraba, dama abin da ka zo nan kake kenan? Na kai minti 30 ina mahon a bakin gate, sai da na yi amfani da kina na buɗe gate kafin na shigo gidan nan.
Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Alhaji, wallahi ajiya na kawo saƙo.
Wannan wani irin wawanci ne? To barin ja miki kunni. Shige wanda yake mu wannan bawan Allah ya fara yawa a gidan nan. Ko ki san zaman zaki da shi a gidan nan? Ko kuma in sallame shi a gidan nan? Kai Allah ba nuri ni wuce.
Allah ya huci zuciyarka Alhaji. Eh, Allah ya huci zuciyarka. Ayi haƙuri.
Wannan aikin banza ne. Wannan ai rashin mutunci ne.
Aisha, wai me yake damun ki? Amma na san abin da yake damun ki ba zai wuce tunanin Ismail ba ko? Shi da ma an ce ai in baka ki ji ba ai baka ki gani ba. Tuntuni na gaya miki Ismail ba san keke ba.
Wa ya gaya miki? Dan Allah dakata, wa ya gaya miki Ismail ba so na yake ba? Kin fiye shishigi da ba a sa ki a ciki ba.
Ismail baya son ki.
Ismail na so na. Ni ina da yaƙinin Ismail na so na, kuma Ismail zai aure ni. Yanda nake son Ismail, na san shi ma haka yake so na.
Aisha, Ismail baya son ki. Idan yana son ki ya aka yi je wani auren?
Wannan auren da aka sa Ismail na san ba da niyyarsa ba ne. Sa shi aka yi, kuma na san nan ba da jimawa ba za su rabu.
Gaskiya kin yi nisa. Mutanen kirki wanda suke son ki tsakani da Allah sun fito dukkin musu wulakanci, sai wani koɗaɗɗe ki wani naci a kansa. To ai ga irin ta nan.
Ya aka yi kika sani?
Ya aka yi na sani.
Tarayya kuke yi da shi? Ni dai na san Ismail na so na.
To ko biki iya zaɓe ba.
Gaskiya na iya.
Biki iya zaɓe ba. Wallahi biki iya zaɓe ba.
Haka nake son sa. Dan Allah dan Annabi ki fita harka na.
Ki ɗauki ɗan.
Ina son sa haka yanda yake so na.
Na fita, amma muna nan da ke zaki ce na gaya miki Ismail ba zai aure ki ba, yaudaran ki yake yi.
Gaskiya Ladidi wannan harka yayi. Ha ba, wannan irin al'amari haka Ladidi mutum na samun wannan sai ya ƙara zama saurayi. A gaskiya na ji daɗi wallahi.
Ke! Me zan gani haka? Ladidi a cikin falo na tare da mijina kike fira? Fita min nan da Allah! Sha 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 kawai.
Zainab, me haka? Me haka wani irin rayuwa ce?
Au tambaya na ma kake kana ce min menene haka? Ba a yi komi ba kenan.
Wai ina tunanin ke je ne.
Tunanina.
Kin san matsala ta da ke? Idan ranki ya ɓaci, al'amari ke kamar mahaukaciya.
Awo mahaukaciya. Wallahi tallahi idan baka gaya min baka bani amsan da nake so in ji ba sai an yi ƙaramin tashin hankali a cikin gidan nan.
To yayi ya isa, tsaya ba zan gaya miki da Allah tsaya. Ba abin tashin hankali ba. Magana ne na abinci da ta yi, ta girka jollof rice, na je daɗi kawai nake yabanta. To me za a yi? Shikenan fa.
Amma tsakaninka da Allah abin da ka faɗa min gaske ne?
Kin ga wannan irin motar da nake so ki canja? Na gaji da Corolla na Honda, bebe shi.
Honda kuma? A'a, ni gaskiya ba na son wannan Honda. Wai dawa ita zaka canza mun? A'a, ba na so, ka bani da Corolla ta gaskiya. Kai ka je ka canza naka mana, ni ba na so wallahi.
Ke mota ba ko sai Honda ko dan interior ɗinta.
To ai kai ka damu da cikin mota, me ya dame ni da cikin?
Ina wannan yanzu bata kawo abinci.
Ladidi! Ke Ladidi! Wallahi ni gaskiya 'yar aikin nan mata fara isa ta a ciki.
A ba wannan yarinya mai haƙuri.
Haƙuri kuma?
A ba ai ko dan iya abincin Ladidi ga ta nan ma zuwa ne.
Na san kin je kin shanya rabin abin. Kin shanya rabi na ce. Na ce kin shanya rabi.
Ina wuni sannu.
Lafiya lau.
Me kika tsaya tana cikin mun shirin da cikin?
Ajiya na tsaya in yayyanka ne.
Ladidi aiki.
Zo nan. Tafi da wannan abu.
Hai hajiya, a ringa haƙuri mana.
Au ni ce bani da haƙuri ko?
To ya dai isa, kar magana ya zama wani zance daban, ya isa haka.
To ni ma ban fita haƙuri ba.
To kin fita ya isa ko ba shikenan ba. Ah.
Zo ka ɓata min rai.
Kin ga wannan office din can wurin Nabila Hotel ɗin nan, wannan suke son su samu office ɗinsu na property. Shine muka je muka yi magana, kuma na kamar is not serious ba.
Nabila me? Wai dama har yanzu baka daina zuwa wurin Nabila Hotel ɗin nan ba?
Maganan fa office nace, me zan je a Nabila kuma?
Ni fa kaga shi yasa in dai kai dare a cikin gidan nan wallahi hankali na baya kwanciya, nake kasa sukuni wallahi.
To tsaya dan Allah dakata. In gaya miki gaskiya, kin san Allah rabona da wannan hotel din ina tun da din ruki. Tun da ke muka je ai, ko ba da ke ba ne?
Da ni muka tafi.
To tun wannan lokacin ni ban ƙara zuwa ba.
To ni gaskiya in dai zaka sake fita cikin gidan nan wallahi sai dai in bi ka.
Tare zan rinka zuwa ki To shikenan, idan sauran abokai na kwana zuwa da matan shi office sai mu je da ke.
Eh, mu tafi tare mana.
To me da wukan mana? A'a.
La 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 la. La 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 la.
Me za ki haka?
Me haka Balarabe?
Ke zauna ki gani.
Ban gane in zauna ba.
Wani sabon launi ne, zauna ki gani.
Balarabe, kujeran Alhaji da ajiyan ne za ka ce mu zauna?
Yana kusa ne. Kin gan shi a nan? Zauna ki ga yadda suka yi.
Balarabe, kar ka za a kore mu.
Zauna. Alhaji ya fita, Hajiya na ɗaki na ƙurya. Zauna ki gani. Eh, Ladidi.
Me haka? Kai wai Balarabe, me yasa baka da kunya ne? Ah, sai ka ja an kore mu?
Kamayya.
An gaya maka Alhaji da Hajiya haka suka yi?
Ke ina kallo daga can gurin.
A yaushe ka ga Hajiya da Alhaji sun ba juna abu a baki? Ni fa na kawo.
Kina kawowa kina ba da baya. Ni ina ganin yadda suke ta rangada soyayya cikin gari. Sa wannan a bakin ki.
To barin leƙa, barin leƙa.
Ba komai na gaya miki. Saurani.
Kai Balarabe.
Samun a baki.
Kai ba in baka?
Yi mana. Haka suka yi ba.
Wannan ya ma girma?
A.
Zaki. Ban baka labari ba. Ɗazu da na kawo mahajiya. Ta dinga, Ladidi! Ladidi! Ah, ina nan kusa ba. Alhaji na ta kwaɓarta. Ta ƙi. Ta dinga Ladidi! Ladidi! Ta dinga wani murguɗe murguɗe.
Duk lokacin da na ji ta daka miki wannan tsawa, ta hantare ki, ta yi miki tsawa, ta menene, wallahi har cikin raina nake ji ba ni jin daɗi.
Allah.
Ai saboda ƙaunar da nake miki ban jin daɗi ko kaɗan.
Cewa ta yi wai na sanye.
Run.
Yawwa, dama abin da yasa na ce bari in zo da ke gida, saboda muna ɗan so mu ɗan yi tafiya ni da mai gidana, kuma za mu yi kwana 2 a can. Kuma kin ga ba za mu baki a gida ke kaɗai ba ko? To shine na ce bari in dawo da ke gida. Amma ba za mu daɗe ba, kwana 2 ne kawai za mu yi, za mu dawo.
Babu komai Hajiya.
Idan muka dawo ma zan kira Hajiya sai ta turo ki ki dawo ko?
To.
Yawwa. An kamun nan bari in baki. Ok to, gashi wannan ki amfani da shi har in dawo ko?
To Hajiya, na gode.
Ba komai.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya sarki.
Amin amin.
Sweetheart!
Salamu alaikum.
A a a a a tofa.
Eh.
Manya-manyan baƙi ne a gidan.
Ba zata ko?
Ba zata?
Ba zata aka maka.
Unexpected visiting kenan.
Ko kiran ka na ce ba zan A mutum ya
Wata kan a'a. Uwar gida, uwar gida.
Ismail kenan. Ashe abin da ya faru kenan?
Da akwai magana a bakin ki Zainab.
Da yawa
Ki faɗa, ki faɗa kar ta kashe ki.
To ni me na ce?
Wallahi ki faɗa akwai magana a bakin matan nan taka.
Na faɗi wani abu ne?
Kai dai malam kira mana amarya dan Allah, kira ta zo mu gaisa.
Sweetheart. Sweetheart.
Ah, kin ji wa sweetheart?
To ya kake so in ce mata?
Ka bar ce kai ba bature ne, Zara kawai.
A'a. Okay to. Ai dole sai an yi updating sunan.
Wanda kai mu wani suna ne ba mu taɓa ji.
Ah, sweetheart.
A a a a a a manyan baki. Mala Hamza.
Zara. Zara amarya.
Mala Hamza.
Zara amarya.
Ka ga yadda kai kyau?
Lalle Zara, Zara kin yi Zara. Ah, lalle sweetheart dole. Mutumin
Hamza. Bari dai in je in kawo muku abin sha iya so sai mu ci gaba da chapter.
Zara. Dole kaga amarya kuwa? Dole mutumi na ka ce.
Da ake ciki ne.
Kawai yanzu kai amarya ta ɓoye ka, fitowar ma ya zama sai a kai.
To in fito in yi mai a waje.
Ko waya ma ba. Yau dai kawai ce na dawo da wuri za mu samu fito.
Amarya, sai a ɗan jika makogwaro ko?
A'a, mun sha a mota.
Ba komai, an jima ta shakar ka damu, ai yau wuni kuka kawo mana su kutum.
Yayin dai kin ga in ma haka ne to ki zuba mata, ni zan zuba abokina, zan sabin abokina.
Zara. To ya kai mutumin?
Ina son ganka a waje.
Na'am?
Da kai nake, ina son ganka waje.
Alhaji Hamza? Lafiya dai?
To.
Je ka bala ka bita.
Sita soyayyan ce ta motsa ka je mana ku yi magana.
Ka ga malam tashi ka je, tashi ka je, tashi ka je. Duk ba goma bar za ku yi a gida ba sai da kuka zo nan.
Wallahi na ji daɗin zuwan su. Na ji yadda na ji daɗi gidan shiru.
Mai ki wannan fitar da suka yi to Allah ya ke in ba wata drama za su je su buga a waje ba. A sun riga sun saba.
Wai me kuma dan Allah?
Wai menene haka ne? Wai in tambaye ka ma. Wai me ma muka zo yi ne a gidan nan?
Ban gane ziyara mana Ismail ne ko baki sani ba yau?
Ziyara. Aw, shi yasa kake wani ha kana wani yaƙi haurunka a cikin gida sai ka ce da kai take magana?
Matan abokin na shikenan ba za mu gaisa da ita ba.
Aw, matan abokinka to sai ka bari kai ta yi mai dariya ko kuma ya mata dariya, amma ina ruwanka ni ba za ka juyo ka ɗan yi smiling ba?
Wani irin hali ne wannan dan Allah mun zo mutane ziyara. Dan Allah ki juya mu je.
Kaga in dai ziyara muka zo a gidan ga ai ya isa, is enough. Mu tafi mu koma ya isa haka nan. Dan wallahi ba zan iya jura ba amma ta dukan tsiya a cikin gidan nan wallahi.
Gidan mutanen?
Kwarai kuwa.
Yanzu ba za ki koma ba?
Ciki ba zan koma ciki ba. Ai ziyara ne kuma mun riga mun yi, mu tafi mana. Mu tafi. Wallahi zan iya mata dukan tsiya a cikin gidan nan. Ni tun can dama ba na son ta wallahi. Ka san wacce nake so.
Mu je, mu je.
Oho, saboda
Ba tun da ina nan a zaune ko? Wai tun yaushe ne maka magana akan wannan tsinannen yariyan? Eh? Haba mai gida, wani wace irin rayuwa ka ɗauka wa kanka? Za mu samu matsala da kai akan wannan maganan fa.
Amma kin ga na ɗaga wayar.
Dakata min malam. To ta yaya za ka ɗaga? Ka isa ma ka ɗaga mata waya ina zaune nan? Wallahi da na haɗa da kai da ita na yi kace-kace da ku. Ka ɗaga waya ina zaune, ga kanan kana wurga ido kamar mara gaskiya, ɗaga mu gani. Kuma wannan tsinanniyar zan san zaman da zan gyara mata tunda dai kai ba za ka iya ba. Bi ta zaizai kawai. Ba ku da aiki sai wa mutane rashin mutunci.
Kai, kowa yake damun mutane ne da Allah. Su dai ba za su bar mutane da Allah ya haba. Su dai ba damun mutane haba. Dora Allah daga ina?
Sannu.
Yawwa.
Ina mai gidan?
Ya san da zuwanki.
Ka ce mai Aisha na sallama da shi, maza yayi sauri ina jiransa.
Ai to shikenan, amma da Allah ki dan dakata kar ki shiga. Kin san gida akwai doka.
Ni za ka gaya wa doka?
A to kin san ni mai gadi ne, kin san kuma dole in tsaya in ba da doka a kai.
Gaskiya na ga alama, i sauri.
A to shikenan.
Me yasa nake ta kiranka a waya baka ɗaukan wayana?
Wallahi ban ga kiran ki ba.
Kamar ya Ismail baka ga kirana ba. Abin da kake yi ya fara isa na. Dan kana tare da wannan jakan matan naka, zan kira ka a waya ka ki ɗaukan wayana. To maza ka shiga ciki ka sa riga ka zo ka same ni a nan ina jiran ka. Kuma malam, in ka shiga ciki kar ka bar ni a tsaye a nan, ina nan jiran ka. Dan in ka bar ni a tsaye a nan na duba lokacin da ya gaji, zan bi ka har cikin gidan. Baka ishe ni ba daga kai har matan naka. Maza ka yi sauri ina jiran ka.
Me zan gani?
Wallahi yau sai na nuna mai ni ba kan wallasa ba ce. Munafiki, azzalumi, maha'inci kawai da shi ba abin da
Iya sai dai rinka inta ta cikin gidan nan. To wallahi yau ka kawo ƙarshe. Yau ni da kai ne, wannan shine na ƙarshe da ba za ka ƙara yi ba a gidan nan. Ina nan.
Lallala kai share gado ragado kai share gado yan mata yan mata ma. Na da Allah ke sani.
Me haka?
Yau aka saba wannan ne. Kullum ana
Wallahi dama yau na ce sai asirinka ya to munafiki, ashe dama haka kake cin amana ta. Mai yau ƙarshen ka ta zo ƙarshe wallahi tallahi.
Munafukai ne mu yau muka saba.
Yau asirinka ya tonu.
Dan annabi. Dan Allah, dan annabi. Dan kudura dan irada ki rufa min asiri. Ki rufa min asiri dan Allah dan annabi. Abu tsayi ne wallahi. Ni kuma billahi lazi ban san ke bace. Wallahi tallahi.
Kai da Allah ka yi min shiru.
To,
Ka san idan yanzu mugun kishi ne da shi da zargi.
ni ma ba zan so ya ji ba.
Wallahi. Yadda muka yi a nan.
Hajiya. Yaya. Ina ga wuta aka kawo to hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi sallallahu. Hajiya abin da kika gano kenan dama. Ayo Allah.
Ku fito a tare. Kar ku wani fito ɗaya bayan ɗaya. Kai ne nazarin irin kisan da zan ma. Billahi lazi nazarin irin Zainab. Inna lillahi inna ai da ma ke na la ilaha illallah. Koma koma kai ne nazarin kisan da zan ma wallahi. Wallahi ne nazarin kisan da zan ma. Yau asirin ku ya tonu.
Ha, wow. Diya, kaga atamfan nan da na ce maka na gani ina so?
Zara, Zara, Zara. Ke dai in dai akan kwalliya ne ba za a taɓa ranki ba.
Na bari ka je wata can ta yi ta maka ta ƙwace min kai?
Ba ma wacce ta isa ta ƙwace miki ne.
Ka san dai yawanci irin wannan laifin mata ne, kuma da kyan ma a ƙara da kwalliya ai shine daidai.
Ba wani abu. Ki tambayi price ɗinta ko?
Yippee, na gode sosai.
Insha Allah sai mu siya.
Ha, waye kuma a tsohon daren nan?
Hajiya.
Sannu bawan Allah, lafiya?
Ina lafiya.
Lafiya.
Da Allah Alhaji na gida.
Eh, yana nan.
To da Allah ya mai magana a ce Balaraba ne.
Ɗan dakata ina. Ka san waye a ƙofar nan? Balarabe ne fa mai gadin gidan Alhaji Hamza?
To,
Da ka gan shi fa za ka ce an biyo shi da gudu ne fa. Ga baki ɗaya a birkice?
ki ce shigo.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin, ki ce shigo.
Yanzun nan. Yawa shigo malam.
To.
Bismillahi.
Babban mutum, ya kake?
Ana lafiya Alhaji?
Lafiya na ganka a cikin wannan tsohon daren haka a firgice?
Alhaji ba lafiya. Dan lafiya nan ta yi karanci Alhaji. Wato aminin ka mun samu matsala da shi babba wanda aka samu wani akasi.
To.
Akasin nan kuma ya kai ga ya yi furucin sai ma ya yi tunanin irin kisan da zai mu.
Hasbunallah. Kisa?
Ni da Alhaji a taimaka mu ko da kuɗin mota ne ma in samu in maganin nan.
Kana ji dakata. Ba maganar yanzu kuɗin mota ba ne ba. Ka gane? Abin da nake son na sani shine menene ya haɗa ka da Hamza har yayi wannan furucin a kanka?
To abin da yake faruwa Alhaji wata matsala ce ta gitta. Matsalan nan bai huce akwai wata rana da muka samu matsala Alhaji ya ritsa mu da Hajiya a cikin ɗakin yar aikin gida.
Ɗakin wa?
To ni ban san Hajiya ba ce a cikin gidan nan.
A cikin ɗakin ya ɗaki kuma ni akwai soyayya tsakani da Allah, da ina ɓoye ɓoye, amma yau dole in buɗe. Akwai soyayya tsakanina da yar mai wanke wanke ta cikin gida. To na ka saba in na zo in ɗan ƙwanƙwasa mata ƙofa mai hira. To Allah da ikonsa ranar ina ƙwanƙwasa ƙofa dai ina shiga, Allah da ikonsa kunna hoton nan da zan ji sai na ga Hajiya a cikin ɗaki. Maƙe-maƙe. Kuma ni na san ba ɗakin Hajiya ba ne. Warware wannan matsala za ta fito sai ta ci karo da Alhaji a bakin ƙofa Ladidi. To ina leƙawa in ga meye ta gani sai na ga Alhaji. To kai dai yalla bai dai bai wuce dai abin da ya faru ba. Abin da ya faru kenan.
Am kana ji? Ba maganar in ɗauki kuɗin mota na baka ba ne yanzu. Ka gane? Idan aka yi haka watakan ba mu shawo kan matsala ba kenan. Abin da nake son ka da shi shine idan har abin da ka faɗa min ya tabbata gaskiya ne, to ka zauna a nan gidan.
Amma Alhaji ai ya san gidan nan.
Tsaya mana, ai magana nake maka ko? Ka zauna a nan gidan har lokacin da Allah zai sa mu shawo kan matsalar. Kaka damu. Ka tabbatar da cewa ba abin da zai faru da kai in Allah ya so yadda. Kuma zan yi duk iyakacin yadda zan iya yi na ga cewa wannan matsalar ta zo ƙarshe. Ka ji ko? Ka saki jikinka. Allah ya kiyaye gaba. Sweetheart, watakan wannan shine abin da na daɗe ina faɗa wa Hamza tun kafin ya auri Zainab. Kuma na tabbatar da cewa wannan ranar sai ta faru idan har bai dakatar da abin da yake ba. Ya za a ce wai wadda za ka aura kana ɗaukar ta ku je club, ku je hotel, ku je joint.
Rayuwar Turai kenan, ka gane?
That's what he told me a lokacin. Wai ai wannan shine lifestyle ɗin shi, in bar shi abin da ya ga dama. Shikenan. Ba irin yadda ban yi da Hamza ba. To yanzu kin ga abin ya zo.
Yana zarginta tana zarginsa har yayi furucin kisa akan ɗan adam.
Wannan abin yana da matuƙar illa a rayuwar aure idan har ka ce kafin ka auri mace sai kun yi irin wannan rayuwar ta ba gaira ba dalili. Ban ga dalilin zai sa wai idan zaka auri mace wai sai kun yi wata rayuwa. Idan zaka aure ta ka bari in ka aure ta ku yi a cikin gidanku. Kisa wai zai kashe shi, bai ma san irin kisan da zai mai ba. Sai yayi bincike, kin ga sai an shiga Google kenan.
Ai Ismail, ya aka yi ne?
Ake ciki.
Ya kama wannan kai me ka zo yi gidan nan?
Dakata da Allah, dakata ma da Allah.
Ka san me mun wannan gari?
Ko ma me maka ka tsaya? Ko ma me maka tsaya?
Ka san me wannan mun?
Hamza. Ko me yi maka na
Ismail, na tsaya.
Nemi guri ka zauna.
Kai sai kai da na sanin sani na da kai. Wannan bawan Allah bai da mutunci. Duk zaman da muke da bawan Allah nan a gidan da shi ya Zainab, ka san rashin mutunci ne mun?
Da Allah dakata, dakata Hamza. Wallahi ko akan gada ka gansu wallahi laifinka ne.
Menene laifi na? Daki fa na gansu.
God. Hamza, kafin ku yi aure kai da Zainab babu irin abin da ban faɗa maka ba. Kai ne zaka ɗauki Zainab hotel. Muna hotel zaka shigo da Zainab. Kai ne ka kai Zainab beach, swimming pool, wai ku za ku yi wanka. Club. Duk lokacin da ma magana zaka ce mana ai kai auren Zainab zaka yi. Kuna rayuwa irin ta Yahudawa, rayuwar da kwata-kwata bai kamata a ce musulmai suna yin irin ta ba. And then kuma kana gaya min wai kai auren Zainab zaka yi, babu abin da ban faɗa maka ba Hamza. Wannan ba rayuwa bace ba. Matar da zaka aura killace ta ake yi. Ka nuna kana kishinta tun kafin ka aure ta. Amma kai baka da wannan. Sai yanzu da kuka yi aure kake tunanin cewa wai ba za ka ga abubuwan da ranka ba zai so ba. Wallahi baka isa ba.
Gaskiya.
Ko me ya gaya mini ni ba zan yi kuka da shi ba. Da kai zan yi kuka. Sau na farko ni tun dacen ban san shi ba, kai na sani. Ka gane ko? Kuma na san halinka. Hamza, baka jin shawara, baka jin magana in fact. Sannan mai gadinka, bari in dawo kan shi. Magana da kake tunanin cewa ko zargin da kake tsakanin shi da matarka ba haka ba ne ba.
Na fa gansu ne fa, ba zargi ba ne.
Haba, ai ban san ganin su kai ba.
A mutumin. Ya haka ne? Mazaje. Ya haka ne Ismail?
Mazaje.
Maza.
Dole ya ne?
Ya ake ciki ne?
Ka ga mutumiyar.
Wallahi ga ni ga mutuniyar.
A'a.
Ana tun da
Ya yi daidai. To ya me labari? Dole ya ne?
Maza, no wallahi.
Mun leko ai hold on ne dan riƙe ne. Kaga mutumiyar? Dole. Ka ce mutumiyar tana nan. Baby, zauna, zauna, zauna baby. Ya ake ciki ne? To ya za eh? Ya yake a kwana biyu? Eh. Ya daidai. Baby, gashi.
Eh, ban shishan nan.
Boring ba a ɗan cashewa ne. Kun san fa ni in na zo ina son a yi jige.
To sarauniyan caso ai za a yi ita aka zo yi kai ya isa da Allah. A'a, ka san yau mutum ya sai hankali. Daga wani show din fa muke.
A ganta ta yi sama.
To ya aka yi ne? Me labari?
Wallahi normal.
To ya aka yi ne a garin?
Wallahi steady.
Kun kai tun yaushe kuke nan wurin?
Wallahi mun daɗe wallahi. To Allah ban shishan nan ya dan ja.
Gosu da dan tare ma ina ta Allah Allah wannan.
Till dawn yau za a buga harka. Mutumina. Ya ne ban shishan nan ya dan ja mana.
Gosu da dan tare mu. To ya ne, me labari?
Na rantse da Allah ke. Ai abin sai da haka in ba riƙe su muka yi.
Zee Tamza.
Wanda show za a yi zuwa anjima? Ga fa mutumiyar fa.
Wallahi.
Hamza. Eh?
Mutumina.
To ya ne ya?
Mu je mu ɗan yi magana ma.
Ko?
Allah, ina son yi magana da kai.
To mu je mana Ismail.
Waki.
Mu lallaba mu je.
Baby, yanzu zan dawo
Baby, na za ka kuma?
Minti ɗaya.
minti ɗaya ma.
Kai gaskiya ba.
Minti ɗaya zan dawo mana haba.
Kai kin sani ai mutumin ne fa a?
Ke?
Mutumin ne fa haba.
Maza!
Mutanen ne fa ke ya ne?
Maza!
Ke yi fuska, yi fuska baby, yi fuska.
Yanzu zan dawo da Allah, sorry. A'a, ki tsaya mana haba da Allah. Yanzu za mu dawo just some seconds, ah.
Kai wurin nan fa yayi fa.
Wallahi yayi sosai na gaya ma.
Wallahi mun ga wurin zuwa. Kullum Zainab za ta ce mai na za a je a huta sai rasa ina za a fita, amma wannan kawun da kai na ga wuri.
Kuma ni ma ban daɗe da gano gurin ban gaya maka kuma wallahi gurin akwai privacy sosai.
Oke. Kuma kun jima kuna burare a fa.
Wallahi tallahi.
Sai next week ma. To ya me labari?
Akwai bala'i.
Ya ake ciki ne, me labari?
Kana ji abokina?
Eh.
Wallahi wata magana nake so mu da kai.
A to gyara akwai harka kenan mutum yana.
Wallahi akan wacce yarinyar Zainab.
To ya kai? Zi?
Wai yes Z.
A haba mutumiyar. To ya kai?
Wai ba auren ta zaka yi ba ne?
Wani irin magana ne mutum yana? Kai da ka san har sadaki mun kai. Kawai fa lokaci ake jira a burare kai mutum yana sai ma ranan. Ai ranan zai hafunin ne ba ɗan ƙarami ba. Wannan sha'anin na shirya masa. Ka san Allah? Barin da cika ma baki ba.
Dala tsaya.
Eh.
Ni duk ba wannan ne a gabana ba, kana ta wani mun shagali waye waye. Yanzu kai Hamza, haka zaka tafi da rayuwarka kai da matar da zaka aura?
Kamar ya fa?
Ya za ka dinga zuwa irin wannan guraren da ita?
Wane wuri kuma?
Ku ne zuwa club.
Wane club?
Kwanaki na kira ka kun je club birthday wannan yarinyar Ruki.
A to badda Ruki, kai ka san yadda Ruki suke da zifa, haba da Allah.
Ko ya suke ko tare aka haife su.
A haba, ai ba wani suwa a ce kamar baddan Ruki ziba ta je ziba, haba ina. Ka duba how close ya haba mutumina. Ai ba wani focus ba ne dan ta je wannan baddan.
Hamza. Dan Allah ina zuwa Hamza, ka gane ko?
Kawarta ce ba.
Tsakanina da kai akwai amana. Idan har ya zamana kana da aboki baka baɗa mai gaskiya in yi abin da ba daidai ba, wannan zaman babu gaskiya, duk munafinci ne a ciki. Ka gane ko?
Yanzu me matsalan dan Allah aboki?
Kawai matsalar guda ɗaya, bai kamata kana zuwa da matar da zaka aura club, hotel da irin wannan joint ɗin ba.
Yanzu kai ba da bai ka so ba?
Ha? Aisha.
Yanzu ba Aisha ka ɗauko ka zo nan wurin ba?
Dan Allah tsaya. Aisha meye Aisha a gona? Aisha ai ba aurenta zan ba. Kai ma ka sani ni Zara zan aura.
Okay. To kana ji da Allah, saurara Allah abokina, ni duk wannan chapter aje shi, kowa fa na da lifestyle ɗinsa. Ka gane ko? Ni ina rayuwar turawa ne. Kawai ni ban ga wani fuck up ba kawai dan na zo da irin wannan wurin ba wani kwafsi. Mata ta ce auren ta zan yi. Mu za mu tsara rayuwar zaman auren mu da Allah.
Okay.
A no no no. Wannan korafin bai karɓi.
Rayuwar Turawa ko?
A'a kawai wannan korafin da Allah mu je kawai abokina haba. Mene idan an zo wannan cilin din kwana nawa ne? Wanda kwanan nan za zo ya auren ko mu za mu da Allah mu je da Allah haba. Da Allah ba.
Ah, ai na fita haƙin ka kuma.
Kai share wannan maganar mu je da Allah, ni na ce da Allah mu je kar ma su. Baby, a cikin wurin hotel din yayi ko?
Maybe sai dai mu yi manage ko?
A wannan ya wuce ma nan gun yayi mana.
To ai wancan gurin da ka saba kama a yafi nan kyau.
Kai ba mu makullin mu na sai take online.
Wallahi?
34.
Okay.
Ya ji gani tun da gani ciwo sai na zo gun nan.
Hamza Sani ko?
Hamza Sani ne. Ya ke to ban gode ba. Ya ne. Muje.
A'a.
Ah! Ismail!
Hamza. Duniya.
Ya ne?
No wallahi a gida.
Kai mutum a shekara nan?
Wallahi ina nan ka san Nan nake zuwa lokacin weekend dan kwanciya ta abina.
Ni ma ni da mutumin ne ka sai mun zo birthday mai kawai ta ce yau bara mu koma gida ba.
Ah.
Sai na ce kan mu tauna. To ya?
No wallahi.
Ya gare ya harkoki?
Lafiya kalau.
Ya to.
Normal kai. Me yake damun kai ne?
Normal ba komai. Na rame ne?
Kai da Allah tsaya.
Eh.
Ya kake zuwa irin gurin da yarin da zaka aura?
A yau ne kawai.
Yau din.
Dan yau ne kawai.
Ba magana dan yau ne wallahi ka daina. Na rantse da Allah.
Ismail, kana room nawa ne?
Ina room 20 27.
To, zan zo same ka, ina saman ka kenan. Mun ji ne.
Hamza duniya.
Am. Baby, mu je.
Kai.
Maza ce. Wani.
Ya iya ci ne.
Wai kullum sai mun haɗe ne.
To ani abin da ke mamaki. Nan na yanka a wancan hotel ɗin, yau ma na yanka a wannan hotel ɗin. Shikenan.
Ko kuma yana fani ne ba sata ne nan. Na zo yadda ba za ka gani ba.
Ni ma da irin kaga ne. Jiya da daddare na zo nan.
Eh.
Wallahi kwana ɗaya. To kuma yanzu sai na ganka.
To.
Ne ma yanzu eh.
Aisha ko? To ya kai.
Wallahi normal mutumina. Kai da waye ne a gidan nan na ganka?
Sai mun je karɓar mu abinci wa zan ɗauka, ina da wata wata fi zanin. Ai sai ita ɗaya ce. Ita ɗaya ce.
Da ita ka zo hotel ɗin yau ma?
Tare muke. Ka abokina ni bacci nake ji, na san zaka iya jan mun chapter. Yawwa, kana ji ko? Da Allah ya try call me. Kai ƙoƙari ka kira da Allah by 12.
Eh.
Akwai substantial arrangement da ya kamata mu yi. Da yi shi wannan office da muka yi magana da kai. Ka dai kira shi da Allah ka kamanta.
Zan kira ka insha Allah.
Barin jan kwanta tana jira ka santa. Za ta iya cewa na ɓata mata lokaci na tsaya mun tattauna.
Ga ɗaki na.
Bari dai zan zo, zan shigo.
Nan da ɗaki na.
Zan shigo.
Hamza, mai gadinka babu abin da ke tsakanin shi da matarka. Ran da ka zo ka ga mai gadinka shi da matarka a falonka da daddare, babu abin da ya shiga tsakanin su face magani da ta tura shi je siyo mata. Kuma kai ne sila. Kai ne sila siyo wannan maganin. Saboda baka dawo gida ba, kana dawo gida very late. Sannan kuma ka gan su a ɗakin mai gadi ko kuma in ce ɗakin mai aiki da ita da mai gadinka, haka ne? To wannan ganin nasu da kai, ita ma zarginka take matarka. Kaga zargin zargi kenan. Kana zarginta tana zarginka. Kana zargin tana cin amanarka, ita ma tana zargin kana cin amanata. Ta je ɗaki ne ko za ta ganka da mai aiki kuna wani abu. Saboda kaga kenan kuna zargin juna ko? To, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, in ji Bahaushe. Sai ka san wani hanya za ka bi domin kai solving problem ɗinka da kai ka gina ta tun farko.
Ba ta gidan nan.
Ba ta gidan nan?
Ba ta gidan nan.
To tana ina?
Tana gidansu.
To ai ta gidan sauƙi. Sai ka tashi ka je ka dawo da matarka tunda tana gidansu ko?
Bari in kira ta a waya su mu je mu je rana.
Ka kira ta a waya? Tashi za ka je ka shirya ka zo mu je a da ita. In kuma nishin za ka gama yi sai in fita, in ka gama nishe nishen naka sai in zo mu tafi.
Ina zuwa, bari in kira ta a waya tukunna.
Ka kira ta a waya?
Bari in kira ta, ina zuwa.
Ismail, wallahi darajar da mutuncin ka ce yasa ma na tsaya na saurare ku. Wallahi ba dan haka ba wannan Hanza wallahi ya bani mamaki Hanza. Ai ko dan yanda na karɓe shi, na riƙe shi, ai yarinyar nan ko wani abu ta yi masa zai zo i dubi ido na. Ya zo i gaya min ko i dubi idon babanta ya zo i gaya mata. Menene amfanin a ce wai ita yarinyar nan korota ta taho gida, in ta taho gida kan zargi, amma yau kwanan ta nawa babu zuwa babu waya, yar iska ce. Ai ne wallahi abin da isa ma ido na ya haɗu da naku i shiga ciki, wallahi magana ƙwaya ɗaya ce saboda an zo da kai ne ba kai min adalci ba wallahi ka bani kunya. Ko aure za ka yi bai kamata kai wa yarinyar nan haka ba wallahi tallahi.
Wallahi umma har da duka na yake yi.
Duka? A wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba a Ismail, idan ba zai yiwu ba a tashi a koma a bari sai an zauna an sake tattaunawa. Dan me zaka zo ka dinga dukan ta jaka ce?
Hajiya, Hajiya,
Menene haka saboda Allah da Annabi?
Ina
Ina gajiyan ku?
Ina gajiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau, lafiya.
Ba na san irin wannan, kaka ƙara dukan min ya wallahi. Ban auren maka yarinya dan ka dinga dukan ta ba wallahi. Tsaya malam sai na gaya masa. Kai ma bai ga mutuncin ka ba, bai ga kima ka ba, in ya gane da biya abin da
Hajiya ta Kumbotso, menene rayuwa?
Ishiru, ishiru, ishiru.
Yar cikin wannan magana kina magana.
Ishiru.
Eh, shi abu uzuri ake yi, mata da miji sai Allah. Eh, shi zaman su zaki gani zaman aure haƙuri ake yi.
Kuma baya dawowa sai ƙarfe 2.
Wa ya tambaye ki wannan?
Sai ƙarfe 2 dare kai. Kai, ku tashi ku tafi.
Yi tsaya mana, dakata.
Ku tashi. Ku tashi, ba zan iya ba billahi lazi ƙarfe to namiji Alhaji.
Ina Hajiya? Haƙuri haƙuri ake yi, kika san abin da yake yi a waje?
Namiji baligi da ga matarsa ga komai tafi tun da safe sai ƙarfe 2 dare.
Mutum mai harkoki da yawa kuma ki saboda Allah.
Au harkokin da aljanu yake ƙarfe 2 dare, ka faɗa masa gaskiya Alhaji.
To dakata dai, ina zuwa, saurara. Ina kake? Na ji abin da yarinya ta faɗa da kuma abubuwan da mamanta ta faɗa. To amma ni namiji ne, bana biyo mata. Komai haƙuri ake yi. Kai ma kana da naka laifin daidai gwargwado. Ba zan hana ka laifinka ba. To shi lamarin zaman aure kiyayewa ake yi. Kuma dai mu ba mu san abin da ya haɗa ka da matarka ba. To amma tsakanin mace da miji ba a sa zargi a ciki. Haƙuri ake sawa. Komai in aka sa haƙuri bai wucewa ne. Burinmu Allah ya baku ‘ya'ya masu albarka, mu masu mu ringa ganin jikokinmu. Saboda haka haƙuri za ka yi. Yanzu wannan lamari dai da kai da kaya duka mallaka wuya ne. Ya dai ‘yata ce, kuma hajiya dai matata ce, duka suna ƙarƙashi na. Saboda haka za ka ɗauki yarinya ku koma da ita.
Eh?
Ni na yanke hukunci.
Alhaji, a'a Alhaji tsaya ai.
Eh, na yanke hukunci. Yawwa.
Baligi ne fa ya ajiye matarsa fa yarinya ai kararrama. Ita ba sanin wani abu ta ba a ce ya bata tun safe ba zai dawo ba sai ƙarfe 2 dare, gidan wa ice da aljanu yake magana, ka daina irin yanke hukunci.
To ai da kai da kaya duka mallaka wuya ne. Saboda haka yarinya za ta bi yaro yanzu su koma gidansu, zai su wannan zama aure.
A'a ba za ta bi shi ba.
Yawwa, maza kina ina?
A'a ba za ta bi shi ba.
Kin fito.
Ba za ta bi shi ba Alhaji, ko dan kuɗin kitso bai kawo mata ba za a ce ta bi shi ta tafi.
Yawwa.
Haka ake yi, babu shirin komai za a zo a yi aure.
Ke matsalar ki haƙuri ake zama rayuwa. Haƙuri ake yi, ba haka.
Ka daina irin wannan, su mazan yanzu shi umai ne.
Kina to sai ki kashe
Sai ka nuna dole naka naka ne, in ba haka ba sai su zo su dinga yi wa ɗanka rashin mutunci.
haka ne to. To amma in ya bar mai ta bazawara kuma yanzu miya da ita. Hmm? A'a.
Au, ba za ma ki zo mi maganar ba, san yadda za a yi shine kika wuce kika tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba komai ki haƙuri, ba komai ki haƙuri. Haƙuri zaki. Ba komai.
Ni ajiye mu, ajiye mu.
Ba komai. Zo mu je daga ciki, zo mu je daga ciki.
Har yanzu fushi yake da ni?
To me kake so in ce?
Lallai samun wuri. Ki min laifi kuma ke fushi da ni. Wai fa a gaban Umma har cewa ke ina dukan ki. Ni na taɓa dukan ki, baby?
To ai dan bana so na dawo ne shi yasa na ce haka.
To kuma yanzu gashi kin dawo. Ya wuce ko? Kai baby, an yi kuskure fa.
Gaskiya.
Wallahi.
Wallahi. To ai kai ɗin ne mugun tsarguwa ne da kai.
To
Sai ka yi ta zargina akan wasu abubuwa a cikin gidan nan kuma ba haka ba ne. Kawai dan ranar nan ka dawo ka same ni da mai gadi, ka san me ya kawo min ne? Ni kuma da na ga ka fara yi min haka shi yasa kawai ni ma da na zo na kama ka falo kana hira da 'yar aiki na, shi ne sa ni ma na ɗauki action a kai.
a ita wannan ta ƙware ne wurin dafa dafa daga.
Awo, haka ma za ka ce ban iya abinci ba ko?
To mai ɗaukan magana ya ƙare, ai wannan ya wuce. Tab, kin san ran da na ganku a ɗakin nan Allah ya kiyaye ban je da wani makami ba. Da yanzu fa na kashe shi.
Wallahi na san za ka iya, saboda in tsohon tsimin nan naka ya taso sai abin da Allah ya yi.
To, Allah dai ƙara kiyaye na gaba.
To amma baby fa gaskiya mu daina yawan zargin juna da muke. Ya kamata mu ringa mu yadda da junanmu mana yadda muke yi da.
A zargi yanzu ya wuce ai, kawai ba wani doubt. Yanzu straight forward ne ai, ba wani zargi. Amma kin san matsalar? Wallahi duk rashin jin shawarar Ismail ne da ya rinka gaya mana. Mun fa kuskure fa a baya. Kina ɗan ganin kaman wannan cilin da muke ɗan zuwa ana yi yanzu, ke kina gida kina ganin still har yanzu abin da nake kenan.
Haka ne, to kuma ina so in roƙe ka da ka yafe min duk abin da ya faru, sharrin shaiɗan ne, ba za a sake ba insha Allahu. To yanzu dai ba wannan ba. Dama ina so in gaya maka zan yi maka favorite ɗin ga dole na ga is already late, amma zan tashi in dafa ma.
Yanzu girki na da hannun kenan.
Sai ka min jajjage amma.
Tare za mu rinka shiga kicin ɗin kenan.
Tashi tashi mu je kicin.
To mu je kin na zuwa. Zan zo in same ki. A'a.
Kai, alhamdulillah.